أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. القائل وقوله الحق: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 27 ne ga watan Jumada Ula, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara 2021, a cikin wannan gari na Gusau, a cikin wannan jiha ta Zamfara. Allah ka zaunar da ita lafiya da sauran raguwar jihohi. Abinda 'yan uwa suka ce a yi magana a kansa shine illar shan kayan maye. Kuma na yi ƙoƙari in tambayi minti nawa ya kamata a ce in yi. Da akwai abin da malaman balaga suke ce masa al'ijazu bil hazab, maganar da ya kamata ka tsawaita ta, tunda muna da al'itinab da al'ijaz. Wani lokaci maganar da ba ta buƙatar a tsawaita ta, to kakka tsawaita ta. A ko shakka babu, malaman duniya sun haɗu sun yi ijima'i cewa duk abin da kaga Allah ya haramta wa ɗan adam ya ce kada yi, to ba zai haramta shi ba sai idan akwai ɓanna 100% ko ɓanna 95 cikin 100, sannan zai ce a bar shi. Haka malamai sun yi ijima'i cewa duk abin da Allah ya ce a yi, Allah ba zai halatta wa ɗan adam ya ce a yi abu ba sai idan akwai maslaha 100% ciki ko akwai maslaha 95 cikin 100, sannan zai ce a yi. Idan muka ɗauki misali aure kaɗai yanzu, lokacin da Allah ya haramta zina sai ya buɗe ƙofar aure. Yanzu nan wajen za ku ga alfaharin da kowa zai yi na ƙarshe shine a ce mamar shi ta kawo shi duniya ta hanyar aure. Duk wanda ya yi rashin sa'a ya zo duniya ba ta hanyar aure ba, za ka ga ba laifinsa ba ne, amma ya samu kansa cikin jarrabawar da har ya koma zuwa ga Allah bai mantawa da abin. Wannan shine abu na farko. To yana cikin abin da Allah ke haramtawa akwai shan kayan maye. Kayan maye wanda nasi ya fara sauka a kansu shine giya, wanda kalman alkamru a larabci malamai sun ce shine at-taghtiya, rufe abu. Shi yasa abin da mace take sawa ta rufe jikinta sai ake ce masa alkhima. Daga nan ne kuma duk wani abu da ɗan adam zai yi amfani da shi ya rufe hankalinsa, ya mutsa hankalin, sai ake ce masa alhamru, giya. Za mu ga cewa musulunci da ya tashi, saboda sabon da larabawa suka yi magiya, kafin ya haramta ta sai da ya ɗauki mataki wajen huɗu. Mataki na farko, a Makka aka yi shagube kawai aka tsallake, ba a ce musu su daina ba. Shine wa min samaratin nakhili tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga nan Allah bai ce musu komai ba. Aka zo mataki na biyu, ayar da ta zo cikin Suratul Baqara, wa yas'alunaka anil khamr wal maisir. Sannan ayar da ke cikin Suratul Nisa'i, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Sannan ka ɗauki mataki na ƙarshe cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To daga nan ne sai suka ɗaukan makansu matakin cewa sun bari. Ɗan adam yin sa mutum, wannan takrimi ne da mutuntawa daga gurin Allah. Shi yasa za ku ga ɗan adam ɗin koda ba musulmi ba ne asalinsa, to yana da wasu girma da wasu mutuntawa da Allah ya masa, sai in shi ya watsar da mutuntawar. Dan Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, mun karrama ɗan adam. Sana abu na biyu, za mu ga cewa bayan Allah ya yi ka mutum, ya yi ka musulmi, babu ni'ima mafi girma a doron ƙasa irin Allah ya baka hankali, al'aqlu. Shi yasa larabawa suka kula, sai da suka bibi Cikin kalmomin da suke amfani da su wajen al'aqlu, za ka samu suna amfani da kalmomi ya kai wajen guda 28 a Larabci, wanda za mu ga Ƙur'ani ya ɗauki wasu daga ciki. Akwai alhijir, hal fi zalika qasamul ladhi hijir. Sana akwai al-lubbu, wanda jam'in sa ne ta zuwa Ƙur'ani, inna fi zalika laayatin li ulil albab. Sana akwai al-aqlu, wanda asalin al-aqlu shine abin da ake ɗaurewa a turki. Yadda kaga idan ka ɗaure dabba a turke bata isa ta gudu ba, din da ka je ka dawo za ka same ta. To haka hankalin ɗan adam ya kamata a ce ya hana shi yin duk abin da bai kamata a ce yayi ba. To sannan kuma akwai annuha, inna fi zalika laayatin liulil nuha. Wannan su ne waɗanda Alƙur'ani ya ɗauka ya dinga ainihin wato yin amfani da su. To shi yasa za mu ga abin da Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi, yayin da shi ne asali, to ba kuma abin da ke taimaka maka ka dinga fahimtar abin da Allah ya aiko annabawa da shi ɗin irin kamar hankali. To daga lokacin da aka bari mutane hankalinsu ya lalace ta hanyar shan kayan maye, to komai kuma yana iya faruwa cikin al'umma. Shi yasa za mu ga hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan illar shan kayan maye. A binciken da malamai suka wa nassoshi na shari'a, ba a taɓa samun wani abu wanda annabi ya jera abu guda 10 akan su ya tsine musu albarka ba sai kayan maye. Annabi ya ce Allah ya tsine mu wanda ya ɗauko, kai hatta teburin da za a sha da ɗan dakon da ya ɗauko, duk annabi sai da ya haɗa ya ce Allah ya tsine musu albarka, saboda illa da muni da kayan maye yake da shi cikin al'ummar musulmi. To ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da ake samu, wasu guraren makirci ake shirya mana. Waccan shekarar, ba wannan ba, da na yi tafsiri a Sokoto, hukumar NAFDAC ta kawo min takarda cewa da Allah a ja hankalin mutane a Sokoto, domin suna ganin abin da ake a yankunan nan namu intentionally ake yin sa don a ruguza al'umman nan. Kana iya samun garin Zamfara, sai ka samu inyamuri ne zai ɗauko daga wata jihar ya shigo garin Zamfara yana sayar da kayan maye. Saboda me? Wanda za su sai kayan mayen su sha ba al'ummarsa ba ne, ba jama'arsa ba ne. Za ka samu irin wannan yana faruwa. Akwai wanda ya zo ya buɗe wajen sai da kayan maye, ana zuwa a sha. Ran da ya ga wani a cikin su yaran su ya zo ya siya, ya kama yaron ya ta duka. Aka ce, me yasa kake dukan shi? Ya ce wai ai su ba su ba don mutanen su zo su sai kayan mayen su sha. Saboda duk wani abu na alheri da ake so al'umma ta samu, idan ta riga ta shiga shan harkar kayan maye, to gaskiyar magana sai hankali, sai dai yadda abubuwa ainihin wato za su zama. Yana daga cikin abin da kayan maye zai haifar na matsala idan ana shan shi cikin mutane, na farko yana haifar da shan son zuciya, sannan na biyu yana haifar da barna, sannan na uku yana haifar da keta duk wata doka ta Allah da bai kamata a keta ba. A cikin shan kayan maye akwai at-tabzir, almubazzarancin da Allah ya hana mu, yace wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. A cikin shan kayan maye akwai al-isyan, saban Allah. Sannan shan kayan maye yana haifar da caca. Mafi yawancin guraren da za a taru a sha kayan maye, to ba ka rasa wasu guraren da alaka da caca. Daga caca kuma an ci wannan ya sha kayan maye sai a tashi sai faɗa. Sannan yana haifar da al'iraq, bijirewa dokar Allah. Sannan yana haifar da at-tafrit wal ifrat, abinda Allah ya ce mutane su yi su ƙi, wanda ya ce su bari su ki bari. Sannan yana haifar da bata cikin mutane. Sannan shan kayan maye yana haifar da fasikanci da fajirci da bata da saban Allah. In al'umma Allah ya taimake ta ba ta mu'amala da kayan maye, za ka same ta akwai alistiqama, tsayawa kan tafarkin Allah. Sannan za ka same ta tana ƙoƙarin biyayya ga Allah. Sannan imanin ta yakan ingantu, sannan musuluncin ta yakan yi kyau, sannan za ta zauna akan shari'a, sannan zai zamanto tana jin tsoron Allah akan duk abin da za ta yi. Sannan zai zamanto tana da abin da ake ce masa da al'azmu wal azima, wato girmama abu da kuma yin himma cikin kowane irin abu. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari Ya tabbata cewa yake cewa ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Mu'adh bin Jabal ila Yaman. Annabi ya aike mu, ya ce mu je ƙasar Yaman. Sai ya ce musu bashira wala tunaffira, kuwa mutane bishara su zo su fahimci addini, ku daina korarsu. Wa yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa, ku daina tsananta wa mutane. Faqala Mu'az, sai Mu'az ya ce innaka tab'athuna ila ardi kathiratil ashriba, ka aike mu mu je ƙasar da mutanen nan suna da kayan abin da ake sha da yawa. Fama na sharaba, to mu in mun je me ya kamata mu mu'amala da shi a matsayin abin da za mu sha? Qala, sai annabi ya ce musu ishrabu, ku sha, amma wala tashrabu muskiran, duk abin da kuka san zai sa maye kada ku kuskura ku yi amfani da shi. To yana daga cikin alama na tashin alkiyama, kamar yadda annabi ya faɗa, za a samu yawaitar kayan shaye-shaye. Ya ce la tadhhabu layali wal ayyam hatta tashraba ta'ifatun min ummati al-kham yusammunaha bighairi ismiha. Za a dinga shan kayan maye, sannan sai a zo a canza musu suna da wani sunan, da sunan da ba shari'a ba ta yadda a sa musu ba, sai a sa musu wannan sunan. To duka irin waɗannan hadisan suna nan wanda annabi ya ta tsoratarwa cewa a yi hankali. To akwai wato illar da kayan maye yake da shi. Yanzu kun ga duk wani kwas a jami'a mai tsada da kake so ɗan adam ya je yi, daga nan da aka yi rashin sa'a ya fara shan kayan maye, karatun ba zai yi ba. Wanda ya riga ya fara shaye-shaye, kana so ya haddace Ƙur'ani, ta yaya hadda zai yi? Ka tura mutum ya je ya karanta engineering a kowane faculty, sawa'un ka je ya karanta civil engineering ne ko ba wani karatu da zai iya yi wanda za a jinjina a ce wannan course ne mai tsada, in dai har aka yi rashin sa'a ya fara shaye-shaye. To wannan yana daga cikin illa da matsala na shan kayan maye. To akwai ɓangarori guda uku da masana suka ce su ne suke da mugun hatsari wajen shiga harkar kayan maye. Na farko akwai shigar wato matasa cikin harkar shaye-shaye. Duk kowace al'umma ana auna za ta yi gaba mai kyau ne ko ba za ta yi ba idan an kalli matasanta. Idan Allah ya yi ma al'umma gaman katar, ya yi mata gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, al'umma ta rungumi samarinta abu na daidai, to za ka ga abu na daidai zai yaɗu. Da an yi rashin sa'a matasa suka rungumi abin ɓanna, to la in ba sa'a ba kuma sai ɓanna ta yaɗa cikin mutane. Shi yasa za ku ga ko masu miyagun aƙidu ne da ma kowane irin suna idan suka zo, wanda suke ƙoƙarin kamawa don su yaɗa aƙidar su ne matasa. To wannan shine abu na farko daga cikin matsalolin da ake samu, shigar matasa cikin abin da ya shafi harkar shaye-shaye. Wannan shine abu na farko, matasa. Abu na biyu, shigar ainihin wato ƙananan yara. Duk da aka ce maka wasu sun zo sun kafa wata majalisa a unguwarku ta shaye-shaye ne, ko dai ku ɗaukan mata mataki, ko ku kuma hanyar da ƙananan 'ya'yanku za a tusa ciki, shine wani daga kayan shayen in an yar zai ɗauka ya ɗanɗana, ko kuma za a aike shi ya je ya siyo, daga nan sai fara gwadawa. To daga nan za ka samu ta wannan hanyar zai fara kutsa ma harkar kayan shaye-shaye. Sana abu na uku, akwai shigar ainihin wato mata cikin harkar shaye-shaye. Yanzu a wasu guraren yanzu wala an fara samun 'yan mata da mata sun shiga cikin harkar shaye-shaye, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Kwanan nan yanzu aka zo biki a wani gida, da aka zo wannan bikin sai aka yi ma wata sata. Da aka yi ma wata sata sai aka zo ana binciken kayan da aka sace. Wallahi wanda abin ya faru a gaban shi ya ce min wallahi da aka zo matan da suka halatto gidan bikin, abin da aka dinga cirowa a jakunkunan wasu na kayan shaye-shaye, matan da kake ganin su da mutunci wasu ma manya ne, sai gashi ana ciro kayan shaye-shaye cikin jakarsu, wanda wasu ba a ma taɓa sanin cewa suna harka da kayan ƙwaya ba. Na je wani gari na yi karatu, Na taɓa irin wa'annan matsalolin, sai wani malami ya ce min ai Allah ya taimake shi. Ya ce wata mata tana zuwa gidan shi, ya ce shi yana jin muryar ta kamar muryar maza. Ya ce daga nan kwana 2 da bai gama ba, sai ya tambaye shi, sai ya ce wa matar shi, ya aka yi na daina ganin ta? Sai ta ce masa, ai wannan muryar da kake jin kamar ta maza, ai ba wa muryar ta ba ne, haka Allah ya ta. Ce ai shaye shaye matar take, abin da yasa kaga ta daina zuwa sabawa muka yi da ita, kaca kaca muka yi. Ya ce mata me ya kawo ku? Ta ce to ƙoƙarin take ni ta cusa ni cikin harkar shaye shaye, shi yasa kawai tun da na fahimta haka ne sai ne mata iyaka da gidan nan, na ce ta daina zuwa. Kaga in banda Allah ya taimaki matar, to da wani ne kafin ya ankara an tura cikin mata akara maka Allah cikin harkar shaye-shaye ita ma, shikenan magana ta lalace. To sannan kayan shaye-shaye da ake yin amfani da su, wato wanda ya fi yawa kusan ko'ina, wanda wasu yanzu suna ƙoƙari a majalisar tarayya wai a yi doka a ba da dama ta zamanto ba haram ba, yadda ake kunna taba sigari ita ma ko'ina a kunna, sannan kuma ana da damar a shuka ta ko'ina, ita ce wiwi, wanda wasu sun fara wannan yunƙurin yanzu a majalisar ƙasa a ba da dama a yi doka tabar wiwi ta zamanto ba haramun ba ne. To ita wannan tabar wiwi ɗin, idan kana da mu'amala da gayu mutanen Allah, za ka samu suna kiranta da sunaye daban-daban. Za ka ji suna ce mata ƙaras, sannan za ka ji suna ce mata marajuwana, sannan za ka ji suna ce mata bahanja, sannan za ka ji suna ce mata daja. Wani lokaci idan gaye ya ce maka ya je a siyo masa yarmu, kakka ɗauka wancan yarman da ka sani yake magana ba, ita yake magana ba, wiwi yake maganan a siyo masa. Sannan suna ce mata Indian hemp, sannan suna ce mata ƙaya wani lokaci, sannan suna ce mata igbo, sannan suna ce mata stone, sannan suna ce mata grass ds, sannan suna ainihin wato wannan duk yana daga cikin sunayen da suke faɗa mata. In ba kana da alaƙa da wanda suka san su ba, wani yaren idan an yi ba za ka taɓa gane me suke nufi da wannan yaren ba. Sannan yanzu ababen da ake amfani da su wajen a sha maye a ƙasar Hausa suna da yawa. Kaga na farko yanzu akwai burkutu, burkutun nan da hatsi ake yin ta. Sannan na biyu akwai bammi, bammin nan da ruwan kwakwa ake yin shi, duk yana sa maye. Sannan akwai kashin kadangare, kashin kadangare wannan dan bala'i akwai yadda suke tattaro shi, wai dai dole sai an yi maye. Sannan akwai abin da ya shafi 'ya'yan darbejiya, wannan 'ya'yan darbejiyan da ake sarrafawa ai magani da shi, to akwai yadda suke sarrafa shi ya zama kayan maye. Sannan akwai ainihin wato zakami, suna ce masa babba juji. Sannan akwai zurman, wata itaciya ce. Sannan akwai bini da zugu. Sannan akwai bula wannan da ake yin amfani da ita don wanki, to akwai yadda suke sarrafa ta ta koma ta zama kayan maye. Sannan akwai wato ruwan kwaɗo wanda maciji yake wato haɗiya, wanda yake taimaka masa wajen samun dafi. To akwai yadda suke yi ƙoƙari a cire kwaɗo wannan ruwan nashi a sha don a samu wato abin da ya shafi shan kayan maye. Sannan akwai abin da ya shafi wato abin da ya shafi wani itace da suke ce masa ɗan Kamaru, wannan yana ciki. Sannan bayan itace ɗan Kamaru, sannan akwai tururin masai, shadda wannan in an rufe ta ta kwana, akwai wanda zai je ya buɗe shadda ya duka ya shaƙi ƙanshinta na farko, ba don komai kawai don ya maye. Sannan akwai ainihin wato abin da ya shafi igiyar kaba. Sannan akwai maganin sauro wannan wanda ake kunnawa na hayaki, duka suna amfani da shi. Sannan akwai omo, sannan akwai fiya-fiya, sannan akwai ainihin wato kalanzir, sannan akwai hodar gas, sannan akwai tokar taba, sannan akwai kan ashana wannan, sannan akwai kashin jaki, sannan akwai kashin bera, sannan akwai shalushu. Shalushan nan ta kai wajen kala biyar. Akwai wacce ake yin faci da ita, Akwai wacce asali ba ma faci ake da ita ba, amma ake shigowa da ita ƙasan nan ba don komai ba, kawai don yara su sha su haukace su lalace. Duk in ka samu mai harkar keke zai faɗa maka shalisho ta kai wajen kala biyar ko kala shida, amma haka ake shigo da ita ƙasan nan kwali-kwali don kawai wasu su sha tashan don su haukace. Sannan akwai madarar sukudaye. Sau da yawa yanzu za ka ga yaro da gwangwani a hannun shi, za ka ɗauka ko madara yake sha, ko ka ga wata a hannun shi, za ka ɗauka ragowar ruwa ne ya sha ya rage ya bari a bakinsa. To madarar sukudaye ce. Ita kuma banda shakar ƙanshin, duk wanda ke shanta da zaran ya kuskure ya kwanta ta zo a baki ya haɗiya. Na sha ganin wa'inda ta wannan hanyar suka tafi lahira. Mutum zai sa wannan abin a bakin shi ya yi maye, daga baya ruwan ya zo ya bari ya haɗiya, daga nan ya mutu ya tafi lahira. Sannan akwai gishirin lalle. Wannan gishiri da mata suke yin lalle da shi yana cikin abin da ake yi. Sannan akwai fertilizer, wannan takin zamani da ake amfani da shi. Sannan akwai wato wa'annan, akwai gam wannan da ake nane takalmi da shi. Sannan akwai fakalin, akwai irin su totolin, wanda kun ga asali wa'annan magani ne aka yi shi don wanda yake tari in ya sha ya warke, amma daga baya sai aka zo aka mayar da su sai suka zamanto kayan maye ne yanzu ake shan su. To a abu na gaba bayan wannan wanda yake da matsala, bayan abin da muka faɗa a baya na illar shan kayan maye, shan kayan maye yana sanya buguwa. Buguwa, wannan dalilin yasa Allah maɗaukakin sarki, bayan buguwa akwai matsala, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya hana, ya ce kada a sha. Sannan sanya ruɗewa yana sanya haka. Wannan matsalar fa sai da ta kai malaman musulunci suka yi ta saɓani akan talaqus sakaran, wai mutum ma idan ya sha kayan maye ya saki matarsa, ta saku ko bata saku ba? Sai da aka yi ta saɓani akan wannan saboda illar shan kayan maye. Sannan shiga halin matsananci na ainihin wato maye ɗin lokacin da mutum ya sha kayan maye. Sannan san kayan maye yana sanya bacci matsananci. Wani in ya sha kayan maye da daddare zai iya ɗaukan maka awa 24 yana bacci bai tashi ba. Ba sallah azahar, ba la'asar, ba magariba, babu isha'i. Sannan sanya rashin bacci, akwai wanda shi kuma za a sa idan ba a buƙatar a yi baccin. Wannan yana daga ciki. Idan matasa suka waye gari suka koma cikin san abin da ya shafi kayan ƙwayoyika, yana daga ciki akwai matsalar da yake haifarwa. Na farko, rashin bin doka, rashin bin doka. Sannan yana daga ciki akwai aikata miyagun laifuffuka. Za ku ga cewa wani lokaci wanda ake so su yi aiki na ɓanna na ta'addanci, sai an ba su kayan maye sun sha, hankalinsu ya kau, sannan suke iya yin abin da za su yi na ta'addanci. Yanzu a binciken da muka yi, hatta fulanin nan da ake amfani da su a wasu gurare da dama wajen harkar kidnapping ɗin nan, za ka ga cikin abin da ke taimaka musu wajen yin ta'addanci ya wuce gona da iri, kaga rashin imani ya kai rashin imani, yin amfani da kayan maye yana taimakawa akan haka. Domin wani in ya sha kayan maye, wallahi ba wanda yake da nesa da shi ba, baban shi ma yana iya aiwatar mai da abin da bai kamata ya aiwatar mai ba. Kwanaki na san yaron da ya sha kayan maye, da ya shigo gidan ya samu mamar shi ya sare ta, ya samu kanwar shi uwa ɗaya uba ɗaya ya sare ta, rago yana ɗaure ya samu rago ya lafta mai sara saboda ya sha kayan maye. Akwai ƙwayar da ake ba doki rabi, wani yaro da ya tashi sai je sha guda bakwai shi kaɗai lokaci ɗaya. Yana gama sha sai ya fara gata nan sama za ta faɗo, za ta faɗo, saboda illar kayan maye. Akwai ran da yana zaune a ƙofar gida, sai ga wani matashi ya zo wucewa ya sha kayan maye, yana cewa wai yanzu kamar shi ɗin nan a ce ba zai iya zuwa Legas a kafa ba, bayan ga Legas can yana haurowa yana hanguwa, da ya haura nan yana ganin daga can ga kawai ga Legas can haurawa zai. Kaga ba kayan maye ba, hankalin mutum ya samu matsala, ba yadda za a yi mutum ya wannan tasawurin. To wannan yana cikin abin da ke haifarwa. Sannan Kawo cikas ga ayyukan raya ƙasa. Shan kayan maye yana haifar da wannan cikin al'ummarmu. Sannan yana daga cikin illar shan kayan maye rashin tarbiyya da kuma taɓarɓarewar tarbiyyar, sannan lalacewar nasaba. Za ku ga cewa wani lokaci hatta wato abin da ya shafi fasadi na zinace-zinace, to kayan maye yana taimakawa wajen haifar da waɗannan matsalolin cikin mutane. Don haka a mun sha ba da shawarwari, idan ana so a magance matsalar shaye-shaye, wane matakai ya kamata a ce an ɗauka? Na farko, dole a samu wa'azi daga malaman addinin Musulunci da karantarwa, a shiga kowane lungu da saƙo. Wannan mataki ne na farko daga cikin matakai da za su taimaka wajen magance abin da ya shafi yaɗuwar kayan maye. Sannan abu na biyu shine a ƙarƙashin wannan a samu bayyanawa da yayatawa wajen faɗar hukuncin mutumin da yake shan kayan maye, wanda mun faɗa mun ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan hukuncinsa, cewa ba a taɓa samun abu guda 10 ba lokaci ɗaya annabi ya tsine musu albarka sai shan kayan maye. Sana abu na uku bayan wannan shine gudunmawar iyaye da 'yan uwa. Gudunmawar iyaye da 'yan uwa yana cikin abin da yake taimakawa wajen magance shaye-shaye cikin al'umma. Yanzu kamar yadda na sha faɗa, nake cewa a munasabobi da dama, kaso 70 na yara yanzu da suke lalacewa, a binciken da muka yi, cikin 100 da aka samu 30 ne suke samun jarrabawa iyayen, wanda mutanen unguwa suna iya ba da shaida cewa wane mutumin kirki ne kuma yana iya ƙoƙarin shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa wajen yi ma 'ya'yansa tarbiyya. Amma wallahi yanzu yara da suke samun matsala su lalace, mazansu da matansu, 70 cikin 100 iyayensu su ne sos ɗinsu na lalacewa. Bahaushe yana wata magana yana cewa duk lokacin da ka ƙi naka to duniya za ta so shi, sanda kuma ka so naka duniya kuma sai ta ƙi shi. Mai Bahaushe yake nufi da wannan magana? Da za ka ga cewa idan ka taso kana fuskantar matsala a rayuwarka, amma babanka haka yake haƙuri ya kau da kai a kanka don ka zama mutumin kirki. Amma yanzu iyaye sai ba su yadda da wahala a farkon rayuwar 'ya'yansu ba dan nan gaba su zama mutanen kirki. Sai ya zamanto da yawan mu ana gudun kukan yara suna 'yan ƙanana. To in ka guji kukan yaro yana ƙarami don ya zama mutumin kirki nan gaba, na rantse da Allah yana tasowa kai ne mutumin da zai fara sawa kuka. Shi yasa da za ka samu a unguwa sai ka samu akwai mutane masu girma masu mutunci da ana ganin girmansu, in suka hana abu ya hannu, in suka ce a yi abu ko ba a yi ne yi ba sai an yi. Amma yanzu al'amarin an waye gari ba haka wannan lamari yake ba. To gudunmawar iyaye wajen yayin da ɓanna ta bayyana daga 'ya'yansu, su su ɗauki mataki akan 'ya'yan, sannan duk wanda zai taimaka musu wajen ɗaukar matakin 'ya'yansu gyaru a unguwa ya zamanto suna goyon bayan shi. Da idan uba ya fita ko bai nan aka ce wani a unguwar ɗansu ya yi abin da ba daidai ba, za ku ga zai je ya masa sallama ne, abin da ya taho yi masa shine godiya, kuma ya ce ko gobe in ka ga abin da ba daidai ba ka hukunta shi, na baka dama. Amma yanzu wasu iyayen za ka ga wani uba ne zai tashi ya tafi makarantar islamiyya, ana damba da shi wai an taɓa masa ɗa. Wannan yana cikin matsalolin da ke faruwa yanzu. Sana abu na biyar, akwai gudunmawar wato ƙungiyoyi na ainihin wato sa kai na kowane ainihin wato gari da kowace unguwa. Irin wannan aiki da ita wannan majalisar matasa ta yi bayan saminoni da ta gabatar, to ana buƙatar a samu ƙungiyoyi na sa kai a kowane irin mataki, mataki na jiha da mataki na ƙananan hukumomi, su shigo cikin irin wannan aikin don taimakawa yadda za a yaƙi waɗannan matsaloli na kayan maye. Sana abu na shida, ilmantarwa da koyar da ainihin wato abin da ya shami ilimin koyar da illolin Shan kayan maye ya zama cikin tsarin karatu na sakandare, wato ilimin tun daga lokacin da ɗalibai suke aji shida na firamare kafin su fita su zo su je SS1 2 3, CSS 1 2 3, su gama secondary school. Ya kamata gwamnati tun daga wannan matakin ta saka a cikin syllabus ɗinta wajen karantar da mutane illa da hatsari na shan kayan maye. Domin dama daga wannan age ɗin ne za ku ga idan ɗalibi ya riga ya gama makaranta zai tafi jami'a. In Allah ya riga ya tsallakar da ɗalibi a wannan shekarun yana mataki na secondary school, bai riga ya faɗa ba, zai tafi jami'a, za ka ga faɗawarsa cikin harkar jami'a, harkar shaye-shaye yana da wahala. To mataki na shida, a samu ya zamanto a samar da ilmantarwa da koyarwa ya shiga cikin tsarin gwamnati tun daga mataki na aji shida na firamare na ƙarshe har zuwa shekara 6 da ɗalibi zai gama secondary school, ya zama akwai wani course wanda yake da alaƙa da karantar da ɗalibai illa da hatsari da shan kayan maye yake da shi. Sannan abu na ainihin wato bakwai da zai taimaka, samar da ayyukan yi ga matasa yana cikin abin da zai taimaka. Domin dama duk lokacin da matashi ya taso, ko dai a nemo masa abin da zai yi ko kuma shi ya nemo ma kansa abin da zai yi. Amma kiran da muke zuwa ga matasa, mutum ya daina tashi ya ce yana neman sana'ar da zai yi yau gobe jibi shi ma ya yi kuɗi ya zama babban mutum a kanta. Don yana daga cikin abin da muka yi observation muka lura da shi, za ku ga ana samun matsaloli musamman mu a wajen al'umman mu da al'ummar da ba tamu ba. Idan ka ɗauki ɗan bahaushe ka tura shi ka ce ya koyi sana'a, ka ɗauki ɗan da ba na bahaushe ba ka tura shi, sai ka ga ɗan da ba na bahaushe ba zai haƙuri. Yanzu kwanan nan wani ya zo ya kawo min ƙaran wasu yara, ya ce yara ne suke zuwa aiki wajen shi su uku, ɗaya ba musulmi ba ne, biyu musulmi ne. Ya ce biyun nan yana kishin su iya aikin dan musulmi ne. Ya ce amma wallahi yaron nan wanda ba musulmi ba zai zo wajen aiki tun ƙarfe 7, shi zai share garejin ya komai ya jira. Ya ce wayannan musulmin da yake da kishin su iya aikin dan yan uwan shi ne, ya ce ba za su fito ba sai ƙarfe 11. Wata rana ma ba za su zo aikin ba kuma za su faɗa mai. Ya ce haka ba yadda zai yi, baya so, dole haka yake koya ma wancan yaron aikin dan shi ya mayar da hankali yake so ya koya aikin. To a buɗe santoci wajen yadda za a samar wa da matasa aikin da za su yi. Kuma musamman yanzu wanda ya kalli harkar jami'o'i ya san dama za su faɗa maka a course ɗin da ake yi tun kafin ka gama, ba dole ba ne in ka gama aiki sai ka yi aikin gwamnati, akwai aiki da dama da mutum zai iya yi. Sana abu na takwas shine yana daga cikin abin da zai taimaka shine kakkafa ƙananan masana'antu wato a birane da kuma ƙauyuka. Bayan samar da aikin yi ga matasa, kakkafa ƙananan masana'antu a birane da kuma ainihin wato ƙauyuka yana cikin abin da zai taimaka wajen yaƙar wannan harkar ta ainihin wato shaye-shaye. Sannan yana daga ciki abu na tara, bai ma hukumar abin da wato bai ma hukuma na wacce take kula da harkar abin da ya shafi fatauci da miyagun ayyuka a ƙasa ta aikinta babu sani babu sabo akan duk wanda yake da alaƙa da harkar kayan maye. Yanzu abin da zai baka mamaki shine idan yanzu a cikin garin Zamfara akwai wani guri da ake sai da ƙwaya, na rantse da Allah jami'an tsaro duk wani mutum da ya kwana a garin nan yake sayar da kayan maye, babu wanda ba su san a ina yake ba, babu wanda kuma ba su san me yake sayarwa ba. To kamata yayi inda ana so a magance kayan mayen nan, to duk inda ake sai da kayan maye wanda a hukuma ta ɗora musu aikin, a kawar da kai su yi aiki ga duk wanda doka ta kama a aiki a kansu, yana da alaƙa da kowa yake da alaƙa da shi. Domin lalacewar matasan nan da kuke gani ba ƙaramin matsala ba ne cikin al'umma, musamman ya zamanto ta harkar kayan shaye-shaye ne. Amma in ba a shirya ɗaukar mataki kan masu siyo shigo da ƙwayar ba su siyar, domin su a ƙa'ida ta jami'an tsaro da wanda zai je siya kayan laifi da mai siyo kayan laifin dukkan su masu laifi ne. To a samar da hukumar da take aiki kan wannan, a kawar da kai ta yi aiki ga duk wanda ta same shi Yana da alaƙa da harkar kayan shaye-shaye cikin mutane, wannan mutumin kuma kowa yake da alaƙa da shi. Wannan yana cikin abin da zai ainihin wato taimakawa mutane wajen magance waɗannan shaye-shaye cikin mutane. Sannan shirya taruka, ainihin wato ƙara wa juna ilimi ga matasa, kamar irin waɗannan tarukan, ya zamanto irin wannan wato majalisa ta matasan malamai, gwamnati ta taimaka ta yadda zai zamanto ta wakilci gwamnati a wasu ɓangarori, kamar a ce alal aƙal a shekara sau biyu suna iya gabatar da semina babba, imma ya zamanto a mataki na jiha ko a mataki na ƙananan hukumomi, wajen wayewa da mutane kai abin da ya shafi wannan illa da kuma hatsari na abin da ya shafi wannan shan kayan maye ɗin. Sannan hukunta masu yi akan masu fataucin miyagun ƙwayuka ɗin nan bayan masu siyowa, masu siwa, dan duk ƙwayar da za ta shigo, wanda kaga yana siyarwa a cikin ƙasa, to akwai wanda ke shigo da ita daga waje, shi yana siya. Wannan shine ƙa'ida. To ɗaukar mataki wajen masu shigo da ita da kuma hukunta wanda ake shigowa da ita ɗin a nan yana cikin abin da zai taimaka wajen magance miyagun abin da ya shafi ƙwayoyika. Sannan abin da ya shafi ƙungiyoyin lafiya yana buƙatar dole sai sun shigo cikin wannan tsari, wajen abin da ya shafi ƙungiyoyi na ainihin wato lafiya da makarantu na kimiyya da na gwamnati, sai sun shigo cikin wannan tsari. Abin da ya shafi hukumar lafiya, shigowarta cikin abin da ya shafi harkar shaye-shaye da kuma faɗarsa a illar jikin mutum da hatsarin da yake da shi da gudunmawar da za ta bayar, to wannan yana cikin abin da zai taimaka wajen magance illar shaye-shaye cikin mutane. Sannan abu na gaba bayan wannan shine a tsananta wajen hana shigo da kayan shan maye. Wannan zai taimaka. Yanzu kamar ƙasar Saudiya, yanzu da ka shigan musu da kayan maye, kai kuskure ka shiga hannu, to in ba sa abu ka tafi kenan, sai dai wani. Saboda wallahi in dai aka bar mutane suka ci gaba da shan kayan maye ba tare da ƙa'ida ba, to za ku ga cewa kowace irin ɓanna da fasadi tana iya faruwa a cikin ƙasar nan. To wannan yana cikin abin da zai ainihin wato taimaka. Sannan abu na gaba, raba matasa da bangar siyasa. Wannan kuma ƙalubale ne ga su 'yan siyasa, saboda za ku ga cewa duk matasan da za a ɗiba a tafi bangar siyasa da su, idan an kira su, wani sai an bashi kuɗin abinci, sannan sai a bashi a ce ga kuɗin da zai sai ƙwaya, sannan a ɗauki makami a bashi. Lokacin da ya riga ya sha ƙwaya, hankalinsa ya ga makami a hannun shi, sannan an fita bangar siyasa da shi, to duk abin da baka tunani na rashin mutunci zai iya, saboda ya riga ya sha kayan maye. Da aka raba matasa da bangar siyasa wana cikin abin da zai taimaka ƙwaran gasken gaske wajen magance harkar shan kayan maye cikin wannan al'ummar. Da haka nake cewa yana cikin abin da za mu lura da shi, kamar yadda na fara faɗa a farko, gurare da dama, musamman mu a arewacin Najeriya, an dirfafo mu da ƙarfin bala'i, so ake sai an kashe arewacin Najeriya, sai kuma an kashe al'ummar da ke arewacin Najeriya. Da haka a binciken da muka yi, yanzu ku kalli jihar Kano ku gani, za a ce maka jihar Kano tana daga cikin jihohin da yanzu take da adadi mai yawa wajen shan abin da ya shafi kayan maye a jihar Kano. Sai ka duba, in ka je bincike, sai ka ga suwaye suke shigo da kayan maye a jihar Kano don a sha. Za ka samu asali ba 'yan jihar Kano ba ne, asali za ka samu ba ma masu addini ba ne irin na mutanen Kano. Wasu mutane ne daga wasu guri sai su shigo da kayan maye, amma sai su yi amfani da abna'un min jildatina, ‘ya'ya daga cikin jinsinmu, sai su ba su abin, su ne su kuma za su yi intisharinsa zuwa ga cikin al'ummarmu. Wannan yana daga cikin matsalar da muke fama da shi. To sannan kuma banda wannan, mataki na 15, lallai hukumomi da Allah ya ɗora wa nauyin al'umma suna da rawa da za su taka ƙwaran gasken gaske wajen magance abin da ya shafi shigo da harkar kayan ƙwaya Da kuma yadda za a siyar da ita, da kuma yadda matasa za su ainihin wato sha wannan kayan maye ɗin. To yin shugabanni suka yi aikinsu yadda ya kamata akan wannan matakin, to za ka samu za a samu raguwar matsaloli da kuma illoli ƙwaran gasken gaske a cikin abin da ya shafi shan harkar kayan maye a cikinmu. Da haka yana da kyau matasa su gane cewa babu mafi wauta a duniya wanda zai yi ƙoƙari ya ɓata lahirarsa don duniyar wani, shi kuma tashi duniyar ma ba ta yi kyau ba, ballantana tashi lahirar. Da haka idan mutum yana matashi ya yi ƙoƙari ya gane cewa babu abu mafi kima a rayuwarsa irin waɗannan lokutan na yarinta. Hatimul Asam yana wata magana, yana cewa abu guda huɗu ba ka sanin suna da kima sai idan abu huɗu sun same ka ko biyar. Yana ciki ya ce ƙadaru shababi, idan kana matashi ba za ka san cewa samartaka tana da kima ba sai lokacin da tsufa ya zo maka, sannan za ka san cewa samartaka tana da kima ƙwaran gasken gaske. In mutum ya tashi yana matashi ko kina matashi ya mace, to abu uku idan gari ya waye su kaɗai ya kamata ya zama kana da alaƙa da su. Abu na farko, ko kana da alaƙa da karatun da za ka je kai na addini. Abu na biyu, ko kana da alaƙa da karatun da za ka je kai a zamanance. Abu na uku, ko kana da alaƙa da wani aiki da za ka je ka koya a rayuwarka don ya taimake ka. Duk abin da ka waye gari ba ɗayan cikin ukun nan ba kana matashi, to abu ne da babu yadda za a iya taimake ka a duniyarka, sannan ba yadda za a iya taimake ka a lahirarka. Allah ka ji kan al-Imam Shafi'i da yake cewa tagarrab anil autani fi talabil ula wa safir, sai ya ce fa fil asfari khamsu fawaidi, sai ya ce akwai takassubu hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmin wa adabin wa sannan wa suhbatu majidin. Da haka da ya ce taqarrab, kai yamma, sai ya ce in kana neman ɗaukaka, ma'ana ka bar garinku. Ya ce wani lokaci in ka bar garin da kake ka tafi wani gari, in al'amura suka yi maka tsauri, ya ce sai kaga ka samu mafita akan halin da kake ciki. Shi yasa manzon Allah da garin Makka ya yi masa zafi, da ya batta ya taho Madina sai ya samu mafita. Da haka shi yasa ya ce na farko za ka samu takashufu hammin, yayewar bakin ciki, sannan waqti sabu ma'ishatin, akwai neman yadda za a yi a rayu. To yana cikin abin da matasa suke yi, raina aikin da za su yi. Wani lokaci za ka ga wasu matasa ne, aikin da ya kamata su yi don ya rufa musu asiri sai ce su ba za su yi ba. Ana nan sai wani ya zo daga wani guri, sai ya zo ya kafa sana'ar a gabansu, zai yi kuɗi. Idan ya yi kuɗi sai su ce waye wani wanan banza, bayan a gabanmu ya zo garin nan. To an ji a gaban ka ya zo garin, kai da aka zo aka tara a garin mai ka tsinana? Ba abin da ya tsinana. Shi yasa za ka samu mafi yawanci idan ka je wani gurare, idan ka ɗaga 'yan bokon garin ko ka ɗaga masu kuɗin garin ko ka ɗaga kaza kaza kaza, kowanne sai ka samu akwai ƙauyensu da ya fito wanda ake nassaba shi zuwa ga wannan ƙauyen. Su 'yan garin da ya kamata su tashi su wani abu sun ƙi, amma sai gorin cewa yaushe wane ya zo, ai baƙo ne, ai a gaban mai ya zo garin nan. To wannan tunanin shi ma ya kamata matasa su bar shi, su daina shi. Kowane irin abu idan ka kama, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan abin albarka. Ɗan adam nema yake yi amma bai san a ina ne zai ainihin wato dace ma. Sannan a babin ni'imar duniya, annabi ya ba mu ka'ida cewa ku daina kallon na sama da ku, ku dinga kallon na ƙasa da ku. Idan kana kallon cewa ai wani tare maka taso ga irin matsayin da Allah ya mai da shi, hakka bar duniya babu ran da zaka gode ma Allah. Ganin kake Allah ya wulaƙanta ka, Allah bai maka komai ba. Amma a yadda kake a rayuwa, duk in zaka dubi na ƙasa da kai, wallahi sai kaga akwai wanda ka fi. Idan kana da mashin ne shi kake hawa, a daidai lokacin zaka iya dubawa ka ga wani bai da mashin ɗin, shi a ƙasa yake tafiya. Idan a ƙasa kake tafiya baka da mashin, zaka iya ganin a daidai lokacin akwai wani shi ba wai ƙasa yake tafiya ba ma, a'a, yana kwance a asibiti ba shi da lafiya, kuma kuɗin da ma za a sai magani babu. Da kai da Allah ya bakka da lafiya, za ka iya fita kullum ka je ka nemo yadda za ka yi ka dawo.
Da wanda Allah ya bar shi kwance a asibiti, shi ba shi da lafiyar, ba yadda zai yi, kuɗin da za a sai maganin ma babu, waye yake gaba da wani a rayuwa? Kaga ko shakka babu za ka ga cewa wanda yake fita ya je ya nemo yana gaba da wani a rayuwa. Sannan muna kira zuwa ga hukumomi, wannan aikinsu ne. Za ka samu idan kana yawo a ƙasashen nan na Afirka, kullum muna faɗa muna cewa su yi ƙoƙari su yi abu guda biyu. Abu na farko, muna wa gwamnati addu'a a mataki na jihohi da mataki na ƙasa. Wannan matsalar da take faruwa na tsaro a ko'ina da ko'ina, Allah ka samu za mu ga ta, ba ita za ta ga ƙarshen mu ba dan tsarkin sunayensa. Abinda shugabanni suka gaza, muna roƙon Allah ya dafa musu su iya. Wanda suka shiga cikin harkar nan, wanda za su gyaru, Allah ka gyara su, wanda ba za su gyaru ba, Allah shi ya san yadda zai yi da su. Abu na farko dama shine hanyar da mutane za su bi da gidajensu da suke kwance ya zamanto suna da aminci. Wannan shine abu na farko. Sana abu na biyu, hanyar da mutane za su bi su samo abin da za su ci su rayu ya zama tana da sauƙi. Da haka muna roƙon Allah ya ba gwamnati ikon hanyar da za ta bi ta sauwaƙe yadda mutane za su je su nemi abin da za su ci, hanyar ya zamanto ba ta da wahala don tsarkin sunayensa. Da haka wa'annan su ne bayanai dangane da abin da ya shafi matsala ta kayan shaye-shaye. Sannan duk inda aka ga wani mutum ya zo ya kafa kayan shaye-shaye, ku duba da kyau ku gani. Idan galibi a binciken da muka a wasu gurare, wala akwai inda za ku ga akan turo wasu su zo cikin al'umman mu su kafa gurin sai da kayan shaye-shaye, amma ba su za su yi da kansu ba. Za su nemo ɗan yankin ku wanda yake yana da alaƙa da wannan harkar kayan shaye-shayen, shi za su saka shi ne wakilinsu, shi yake siyar da ƙwayar, shi yake siyar da kayan, domin sun tabbatar da cewa idan ya sha ko jama'a suka sha, ba al'ummarsu ba ne a yankin wanda za su sha kayan maye su lalace. Da haka gaskiyar magana, wannan kayan mayen yanzu yana mana illa ƙwarar gasken gaske, kuma yana da hatsari ƙwarai, musamman ga ƙananan yara masu tasowa, ga mata da kuma ainihin wato matasa. Da haka ba zan tsawaita ba, muna roƙon Allah, wannan ƙungiya da ta shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alheri. Matasan da aka yi abin saboda su, Allah kuma ya sa sun ji. Wanda suka karkace wa hanya, muna roƙon Allah ya dawo da su kan hanya. Wanda kuma suke kan hanya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su tabbatuwa. Sannan hukumomi, muna roƙon masa Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace akan wannan abin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga lokacin yayi ne, ba sai kun ce in tsaya.